Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Bello Turji ya saki mutum 20 da yaransa suka yi garkuwa da su. An faɗi dalili ɗaya da ya sa ya yi hakan. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Hatsabibin ɗan ta'addan nan mai suna Bello Turji ya sako mutum 20 da yaransa suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Mutanen da aka sako ɗin sun sha baƙar azaba a hannun 'yan bindigar bayan sun kwashe kwanaki 53 a hannunsu. A cewar mutanen, Bello Turji ya sako su ne saboda ƙoƙarin wani sulhu da aka fara da jami'an gwamnati daga Abuja. Kasurgumin ɗan ta'addan Bello Turji ya sako mutane 20 da aka yi garkuwa da su da suke tsare a hannunsu a sansanoninsu daban-daban a yankunan Zamfara ta Arewa da sassan jihar Sokoto. Daga cikin waɗanda aka sako akwai matar aure mai shekara 19 wacce aka ɗauke sati ɗaya bayan aurenta, yara uku, tsofaffi guda uku da wasu da aka ɗauke su a gonakinsu da kuma kan hanya. An sako su ne bayan kwashe kwanaki 53 a hannun 'yan bindiga, inda suka dinga kwanciya a cikin ruwa da rana, sannan 'yan bindigan suna azabtar da su. A cewar mutanen da aka sako, akwai sansanonin 'yan bindiga sama da guda 20 a dajin Manawa, sannan dajin yana ɗauke da manya-manyan 'yan ta'adda da manya-manyan miyagun makamai a hannunsu. Mutanen sun ce kullum baƙi na zuwa suna kawo musu bindigogi da albarusai da sauran kayayyaki. A cewar mutanen, bayan an sako su an kawo su hedikwatar Brigade ta ɗaya ta sansanin sojan Najeriya da ke Gusau mai suna Operation Haɗin Kai a birnin Gusau, wanda ke da alhakin wanzar da zaman lafiya a yankin arewa maso yamma. Mutanen sun ce sako su da Bello Turji ya faru ne dalilin wani sulhu da aka yi. A cewar su, an yi ne da wasu jami'an gwamnati da suke tunanin sun zo ne daga Abuja, rahoton Channels. Sun kuma ce Bello Turji ya yi alƙawarin sake sako wasu mutanen nan ba da daɗewa ba, saboda gwamnati ta fara tattaunawar sulhu da 'yan bindiga. A wani labarin kuma, bam ya tarwatsa wani kasurgumin ɗan ta'addan na jihar Zamfara mai suna Dogo Gudali, wanda ya daɗe yana addabar al'ummar arewacin Najeriya. Dogo Gudali ya baƙunci lahira ne tare da wasu 'yan ta'addan bayan wasu 'yan ta'addan sun ɗana musu bam. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.